الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 16 ga wata.
Ka rena wannan alƙiyama yana da daraja. An fahimci wannan karatu? Sai manzo Allah ya ce mai itazir ila nisfu saq. Wasu ci na kuma a gare ka, kada wannan kai wuce ƙorinka. Yawwa, kada wannan kai wuce ƙorinka. Fa in abaita, in ko kaga ba za ka yi haka ba, to ilal ka abaini, kada ya wuce idon sawu. Wala tubsil izar, kada ka kuskura ka take wando. Fa inna ibsal al izar min al makhila, take wando na cikin girman kai. Wa inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yuhibbul makhila, Allah kuma bai san girman kai. Wasu shi ya ko bai ba? Me mahallin shahid a ciki? Wanda Allah, manzo Allah ke kira zuwa gare shi shine Allah da idan ka samu matsala ka kira shi sai amsa addu'arka. Imam Tawus almajiri ne na Abdullahi da Abbas, ya je gaida wani almajirinsa bai lafiya, Ubaydullah ibn Abi Salih. Sai ce aka maka Allah da Allah amma addu'a Allah ya bani sauƙi shaba malam. Kai ya kamata kai addu'a dan kai yanzu mutarro ne. An wace na karatu? Kai yanzu kai ke cikin wahala, ka rasa yadda zaka yi. To shi Allah yujibu mutarro idza da'ahu. Kana son addu'a kuma addu'a, amma dai taka za ta fi saurin karbuwa. Haka dai lafiya ta lau yanzu. An fashe wannan karatu? Duk wanda kaga bai sakin jiki ya tsaya addu'a, to cikin biyu ɗaya ne bai faruwa. Ko dai bai shiga wahala da ya rasa yadda zai ba, bai taɓa shiga wahala da ya rasa yadda zai ba. An fashe wannan karatu? Ko kuma bai da hankali, bai san rayuwar dole sai da addu'a ba. Ibn Asakir ya ruwaito wani mutum yakan haya da alfadarinsa a garin Damascus, ƙasar Sham. To ran nan sai wani ya zo ya ɗauke shi haya akan alfadari, ya ce zai kai shi ƙasashen da wanda suke wajen Turkiya. Kasan da Sham da Turkiya makwatan juna ne, kamar Najeriya da Nijar. Shikenan sai ɗauke suka tafi a hanya. Da suka tafi a hanya, suna tafiya sun je cikin daji, sai ga wata hanya ta ratsi haka nan. Sai wanda aka ɗauka akan alfadari sai ce mu bi ta wannan yankin. Mai alfadari ce a ni ban san wannan hanya ba. Ce kai, ai wannan ai shortcut ce, ai nan ta kira mu kullun za mu. Shikenan yanka sai suka tai. Sai da suka yi nisa malam, suka yi inda ba kowa, sai shi da zana ya za ya ce kalli can. Yana hangawa kawai malam, gawawwakin mutane ne la tu'addu la tuhsa, kuma duk kashe su aka yi. Ce to ya kai ce kai ma kashe ka zan yi. Kashe ni? Ce tabbas kashe ka zan yi. Sai zabari menene alfadarinsa, sai ku bi shi guje da takobi. Yana bin sa shi ne kan alfadarin na cewa dan Allah ka taimake ni, ka banni na baka alfadarin. Ya ce aikin banza, ai da ma alfadarin ya zama nawa, ai kai za ka karasa da kai, ai alfadarin da ma yau ba sai makamun ba, ya zama nawa. Duk yadda zai dai ya kasa, ba inda zai kubuce masa, sai ya tsaya, sai ya sauka. Ce to ya za ka yi da ni? Shi a ba yadda zai daga kashe ka zan yi. Ce to da Allah kamar alfarma ne na fila harka a biyu. Ce to kai abinka, mutuwa dai sai ka yi ta yau. Ya ce da na tada sallar, ya ce wallahi don firgici ma sai na rasa mai zan karanta. Shi ƙur'ani ga baki ma sai na neme shi sai na rasa. Kawai cikin ikon Allah sai wanda aya ta faɗo bakina, amma yujibu mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Shi ina karanta ta kawai sai ga mutum ya bullo kan doki da mashi a hannunsa, yana bullowa sai ya caki wannan wanda zai kashe ni. Nan take sai ya faɗi, ni kuma sai na zube gabansa ina ta shishshika kana.
Malam da Allah kan daga ina? Ya ce ana rasulul ladhi yujibu mutarra idza da'ahu. Ni manzon wanda ke karɓar addu'a wanda ya rasa da zai yi ne. Kawai bace. Shi yasa an kaji mutum har yana addu'a to bai san ƙarfin addu'a ba ne ba. Wata matsala in ta zo wallahi in ka banka mata addu'a malam, musamman alqur'ani kaf kai da kanka suke sha mamaki. Kawai sai dai kawai hanya yake liya kawai an wuce. Allah ka samu dace. Allah ce wa yakshifu su, kuma Allah ke yaye menene wahala da matsaloli. Wa yaj'alukum khulafa arda, kuma shi ke sanya ku masu maye gurbi a bayan ƙasa, waɗannan su tafi, waɗannan su zo. Ni'ima ce da wasu ba su tafiya, a ce tunda ake ta zuwa zuwa ake ba tafiya, da duniya ta cike yanzu. Kuma da ko a gidanku sai an samu tsohon da ya shekara 750. Na'am? Ko bai haka? Ta tun da ya zo ba wanda ta yi. To wannan tsohon da ya shekara 750 ya za ka yi da shi kai? An fahimci na karatu? Ya sha'a yudhibukum wa yastakhlifu min ba'dikum kama ansha'akum min dhurriyyatin. Allah ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wa'ansu, kamar da kuma ya tafiyar da wa'ansu kuma ya zo da ku. Wa'ansu na tafiya suna zuwa. Ran da wani ya mutu, ran da za a haihu wani. Ba haka nan ba ne ba? Haka za a ta yi, haka za a ta yi har ƙarshe kuma dai inna nahnu narithu arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ce a ilahumma Allah, shin akwai abun bauta tare da Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kadan ne masu wazantu a cikin ku. Za mu zaka nan insha Allah ta'ala, mun cimma lokacin mu da yadda Allah, in Allah kai rana ta kuma sai mu ci gaba insha Allah. Allah ya samu dace. Kafin mu amsa tambayoyi, akwai wasu bayan Allah waɗanda da su ne aka asasa masallacin nan. Da su aka asasa masallaci wajen ibada da wajen rayawa da tallafawa da komai da komai. To a halin yanzu kuma sun shiga wani hali na rayuwa, ba su ma da lafiya. Cikinsu akwai wanda duk wanda ya dan kwana biyu ya san farkon izala a garin nan yanzu a ta yi wa'azin ƙasa baki ɗaya. Ina ma maganin 79, 80, 81. To shi ke ba da tirela a ɗauki mutane kyauta ma. Duk inda za a je wa'azi a ƙasar nan kyauta ke ɗauki mutane da tirelarsa a je a dawo. To a yau yana cikin bai da lafiya, ko fitowa ma bai iya yi, kuma ga shiga halin rayuwa. To a wannan halin da ake cikin yanzu kana tsayin ma ya ka kare ne wai, bala ce kana kwance. Saboda wannan shi yasa ka ce a nemi taimako wajen al'ummar musulmi da za a tallafa musu. Ba mu iya musu sakaya sai da Allah ya saka musu. Amma man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, in ji manzon Allah. Don da ya kyautata muku, manzon Allah ce ku masa sakayya. Saboda haka Allah ba da ikon taimakawa. Shi yasa za ku masu masallaci ma ba su nemi taimakon aikin masallaci ba. Marayu ma su ma ce su yaƙuri yau don a tambaka waɗannan wanda suke cikin hali na larura. Muna fatan Allah ba su lafiya. Ga arma masani. Wannan ce don Allah malam a yi nasiya ga 'yan uwa manoma akan fidda zakka ba da jinkiri ba, saboda wasu sai su aje sama da sati ɗaya ko biyu kuma gashi an gama aiki lafiya. A shi zakka ai ran da aka gama aiki ran nan yake wajibi a ba da shi. In ka bari sai gobe ka sabi Allah. Kwana biyu ƙarin kullum ana rubuta masa zubi ne wannan ajewa da kai. Don cewa to haƙƙa mene ne? Ran da aka gama aikinsa to wajibi ne ran da za a ba da shi. Shi yasa a shari'a da za ka gama aikin zakka sai ce to bari na aje sai jibi zan ba da, sai barayi suka sace da zakkar da kayan gaba ɗaya, to sai ka biya, sai ka biya zakkar. To ni yanzu ba sauran komai, kai ka sani, kai ka jiyo, ba ta kaje. Saraka ji tsoron Allah jama'a. Kamar wajen lissafin zakka mutum zai haɗa noman shi ne gaba ɗaya, kamar masu gonaki da yawa, a duk gona da gama aikinta ya kai da sabi a fidda zakar. An fice da karatu? Eh, ba wai dole za ce to ai sai an gama gonar sheme, sai an gama da na ilalla. A yaushe za ka gama wannan hoton?
Duk wanda ka gama aikin da kai nisabi, to ba da zakka, an wuce gun. Wannan shine. Dan Allah malam, menene hukuncin ƙara shekaru ko ragewa, musamman wajen yin takardar haihuwa? A to kowa ya gyara, kowa ya bata. Yanzu gaskiya aka yi ko ƙarya? To me hukuncin ƙarya? Kun yi shuru da yake ya shaye ku. Akwai inda larura za ta sa ka rage shekarun, misali aikin soja ko aikin ɗan sanda, wanda dole a samu musulmi a wannan ɓangaren, in babu su mun gama yawo. To nan kamar Malam Isa ɗin nan yana cewa shi shekara 25, in dai ba za a ɗauke shi wuce haka nan ba, ba dai ya kwashe gemu ba ne ba, sai kwashe gemu, to wannan larura ce. Amma in ba wannan ba, haka nan kawai wai idan kana neman aiki zaura ka kaga kuma na sa da ya ba za su shi kenan, to ka dai ƙarya ka saba aiki da haramun kenan. Wannan kuma ya rage naka. Duk wanda ya halatta ma wannan, ya halatta ma shirme ne, kuma ya halatta ma banda ba zai iya fidda kai gobe alkiyama ba. Me na kare shekaru a ciki? Wai kuma ya kare shekaru ne wai dan kada ya ta ce a tsuwa. To na tsuwan sai me? Na tsuwa to sai me? Malisa sai ayya ba zai ce ta fasa ba? To ai ba uwa ta bace ba. Uwa ta ce kawai za ta ce ba ta so hankali na tashi, wallahi ita ce kadai hankali na tashi, amma ba ita ba to sai me? Ban sa aka ba. Da ka je bayan layin su za ka samu da tafi ta, kuma ta ce ita tsohon ma take so, sai me kuma? Allah ya sauƙi. Malam yana tambaya akan mu ɗalibai da ba mu kawo inda ake tafsiri ba yanzu. Idan mun zo tafsiri, idan mun ji, shin za mu iya karantawa koko sai karatunmu ya zo daidai wurin karanta da ko karantawa?
Karantawa ne.
To koko sai karatunmu ya zo daidai wurin sannan mu karanta tafsirin. To ani tafsirin ne koko Qur'anin yake nufi? Ni yau a inda Qur'anin kake, in Qur'ani yake nufi, ka ji shi a bakin aran ma alkali Malam Isa, kuma ka tabbatar yadda ya karanta din ka ji sosai, kuma ka za ka karanta shi yanzu, masha Allah. An fice na karatu a dama ce aka ka zo na gaban malami ko ka zo na gaban Malam Isa ko ba haka ba ne ba? Kuma ka tabbatar daidai ne fa yadda ka ji shi, kuma ka karanta shi haka nan. Amma da zaka kanka adalci sai ka samu lokacin wajen Malam Isa, to karatun nan na suratul Naml ran nan da aka yi ɗin nan, amma yujibu mutarra ɗin nan, da Allah bari mai ta gaban ka muji. Sai ka mai ta sai ce yayi, to masha Allah. Wannan shine ijaza kenan. An fashe wannan? So abin da ya yi ƙoƙari a ƙwace ne, a ƙwace wa menene dabara ne, an gane, a daure ne kawai, eh? Yawa, a daure ne, a je makarantar da ya zama lafiya jama'a. Don neman kuɗin nan ne duk kowa zuwa yi. Ko haka nan ba ne ba? Ko akwai wanda ke sha Allah ya ta malam Allah na zama na gida ba sana nemi kuɗi ba, a wani saboda wannan tambaya? Kowa zuwa yake. To karatun nan kuma abin da bai wuce ko minti 30 ko awa ɗaya ma. Ya kaka ce malam sa, to a wata dubu nawa zan ba da? Ya kace kenan. In ya zai kalle da kake, in ya ga baka da hali ya ci gaba da 30,000 a wata. A ya tsada ne? Ƙur'anin eh? Arha ne ƙur'ani ko duwan zaka ci a wata, ai arha ne malam. To in haka ne, in zaka registration a jami'a na karatun kila wakala, nawa kake registration? Akwai masu 70 fa yanzu. Ko? To mu ba a zo ga kuɗin accommodation, kuɗin feeding ba. Kuma shi wannan karatun zaka yanzu kila wakala ne. Ba tabbas kai ba za ka samu aiki. Dan ga masu kwalaye nan suna ta kasa ba su samu aikin ba. Ta ma na karatun aljanna?
Ma radda ya gama ranar ya mutu.
To kaji ma wani ma ran da ya gama ran ne ya mutu. Ka gani? To shi ko wannan in dai ka yi shi kuma kai aiki da shi, to ka rantsa da Allah lahira baka da matsala. Don manzo Allah ne faɗi, ahlul qur'ani hum ahlul lahi wa khassatuhu. Ma abota alqur'ani su ne menene? Sune bakin Allah na musamman ranar kiyama. Yanzu ni an saba ce ni ne bakon gwamnati Masari, ba sai ga na canza tafiya ba? Ko ba kan ne ba? Ni ne gwamnati ya ce ni ne bakon shi, kaga sai in canza tafiya. To ina kuma a je lahira a ce kai ne bakon Allah? Me kai wannan kima?
Haka mutane a ba da himma kafin su Malam Isa su wuce masana Qur'anin. In suka mutu suka bingire da karatunsu, shikenan sai a ban mu yan waye wayin wayin kuma. To ga ya sa samu matsala. Allah ya sauke, Allah ya gafarta mana zanuban mu, Allah ya kara mana imani tare da saman ya kai sama wa sallallahu.
Malam, kamar yadda aka yi magana wajen rage shekarun nan. Malam, mutane da yawa sun ga idan ana makaranta sun tafi za su gama saboda zuwa sabis. Sai su rinka cewa ai shekarun yayi yawa, ba za su samu damar zuwa ba. Kuma wasu kuɗi ake samu. To shi kuma nan malam yake?
To wace larura ce na wannan? Wal muslimuna ala shurutihim, haka manzo Allah faɗi. Sharadin makarantar da ɗauke ka da gwamnati shine idan ka wuce shekara nawa ne, 30 ne ko ba ka je sabis ba, kuma za baka exemption letter ko. To amma a wai dan aje a ce alawi ko mutum sai ya rage shekarun, kuma kashin ma ka je sabis din ba amma aikin za a yi ba, mutum ma bai ma zuwa. To haka haramu akan haramu. Ni ban ga wani dole sai ka je ka yi sabis ban shekarun ka sun wuce. An fice na karatu, arziki dai na Allah ne. Wani shi an ba wannan certificate na NYSC ne a ba samun aiki. Mutum nake da certificate na NDC ma, ba ma NYSC ba, ko bai samu aikin ba. Ba yadda za ka yi kaza kan gaskiya Allah ya taimake ka ba, wallahi bai yiwa, dan Allah bai tara alƙawarin sa. Kaza kan gaskiya ka, ana ganin mai certificate din sai a ce a kai din ne za a ɗauka wanda ke da exemption letter din, dan abin da ke rabon ka tun ranar gini tun ranar zane. Mu matsalar mu ca muke wayan mu ne zai kai mu, ba haka nan ba ne ba. Inda wayo ne da dabara da sanin duniya, ai ka lura duk garin da ka je za ga wanda bai kowa kuɗi ba dan boko ba ne ba. Ko gada ne? To kaga da wayo ne da sanin duniya, ai dan boko mata ce ba kowa kuɗi. Amma duk garin da ka je sai ga akasarin masu kuɗi ma ko boko wani ko sun shi ma bai rubutawa. To buƙatar dara kasawa. Saboda ba sai ka wani karerai ba, kai kaza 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 waye waye da sauransu. A'a, kaza kan gaske ka, Allah kuma zai fidda ka. Kuma in Allah bai kaddara ta boko zaka ci ba, ya kaddara ila ta hanyar gwaza zaka ci, me ya ciki? Gwaza me kenan? To ku girman kansa yake damu mutane ce a kasa gwaza yanzu ce yo yo ni ne NC ni ne NC dina sassan gwaza, kai matsayaci kasa gwaza. Kila nan arzikin Allah yake. Mu nan garin ba abu da mu gani ba, mun ga mai alawa ya kuɗi garin nan, yana cikin ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin, sai ka ce Alhaji wani mai alewa. Alawa ɗin ya fa, alawa ɗin ya na ki da alawa ɗin ya da ko kuma ma kai ne ko da bai kai ba. Garin nan mun ga ɗan haya, ɗan haya wanda ke haya kwama, ka san kwama ne ke kuna yara ɗin nan, sai da ya kuɗi garin nan kowa san da shi. Wani na nan yanzu ya mutu wajen shekara 2 kenan ko 3, har yanzu ba gamar ba garin ba, a nan garin kuma. To yanda baka labarin yadda ya taso zaka sha mamaki. Sun taɓa zuwa cin kasuwar ɗan da Alhaji nawa, bai yi ciniki ba, bai da kuɗin mota, Alhaji nawa ya biya mai kuɗin mota. Amma gashi yanzu ya mutu da shekara 3, gadon bai gama ba, gama ba, sai jan kaya yara suke ta yi. So arziki na Allah ne. Kai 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 dole sai aboko za samu kuɗi. In Allah ce za ka ci aboko, ka ci halal. In bai rubuta ma ba, ka ci ta wata hanya. Yanzu da ya cikin mu nan alhazan birni ne masu arzikin gaske, amma da yake sun liƙe boko, to ba su samu ba, ba su je da aka ce za su samu din ba. Wani sai ya sai da tumatir sannan zai kuɗi. Duk ba digiri zai ba, in zai PhD ba zai kuɗi ba, sai ran da fara sai da tumatir. In bai sai da kuma hanyar mutum bai kuɗi ba.
Game da wannan maganar zakka na gona.
Eh, magana zakar gona.
Kadara in gonar kadara ba ta kai nisabi ba. Ba magana ka haɗa ta da wacce wacce za ta samu.
Eh.
Kadara kana da gona guda biyu.
Na'am. Eh.
Nan abin da ka noma bai kai nisabin.
Aha, to wannan sai a jira, to haka ne. Eh, a nan gonar sai samu buhu 5, amma akwai kuma ta gonar can ko idan yana jin zai samu buhu 4, kaga yanzu kaga sai a hada yanzu, kaga yanzu sai a jira ya kai nisabi sai a fidda.
An wace na karatu Allah shirya da mu shi na addini. Sallallahu.
Malam, kamar kuma wannan wake da ake ruruwa yanzu. Sai aka ɗebo shi kuma akwai ɗanye a ciki.
Na'am.
Sai aka zo sai an baza shi ya bushe sannan a abu da shi.
Ta ba gama aikin shi ba yi. Zai yi a ba da zakar shaka nan da ya ba zai yi wasu an gama aikinsa. Ai shine yawma menene? Hasadi ne. A ran da aka gama aiki shine yawma hasadi. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kominta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai guji mata. Wa ke magana? Oto. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada ma hasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa yasha. Sai ya yaɗa giragizan a sama yadda yake so. Ya ga dama sai haɗa hadarin gabas, yamma, kudu da arewa. Ya ga dama kuma sai a ɗaya hadarin ɗan kaɗa kanan ce ka na mata alƙawari, amma dai yana ganin wannan ba na yanzu ba ne ba, zan je. Wai ya mata alƙawari, wai ba na yanzu ba ne ba, to je ka. Yabsudu kaifa yasha, yadda ya so aka zai shimfiɗa nan giragizan. To bayan da ya yi wannan kuma wa yaj'alu kisafan, sai ya mai da giragizan ɗaya akan ɗaya, ma'ana kisafan kenan. Sun ƙoshi da ruwa, an cika su da ruwa, sai a ce su haɗu. To tun da ɗaya koma kan ɗaya yanzu me zai faru? Duhu za gani yayi. An fashe na karatu shine waje alu menene kisafan kenan. To shikenan fatara alwadqa, sai ga ruwan sama ya kharuju min khilali, yana fitowa tsakanin giragizan da izinin Allah. Babu ɗigon ruwa ɗaya da zai ɗigo face akwai mala'ikan da ke rako shi. An gane? Duk ɗigon ruwa ɗaya ka saka bai fara ruwa, ai sai an fara ɗan ɗigowa ko? Kana zai ce subhan la ila na ga ɗigo, to akwai mala'ikan da ya rako shi dan kada ya kuskure hannunka, kan ma ya faɗa hannun Hamza. Eh, hannunka kace zai faɗa, mala'ikan sai da ya rako shi tukun, sai ya sauka sannan ya koma. Kai, mala'ikun nan su nawa ne? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sannan sai a fara ruwa, sai ka jara kai ai ruwa kamar da bakin a yi yawa. Kai ke gani haka nan, shi mai zubo da ruwan ya san ko guda na za zubo, kuma an san adadin da zai sauka a kan ƙasa, adadin da zai je gonan masara, da adadin da zai gangara gonan shinkafa. Domin wanda zai je gonan shinkafa in ya je gonan masara ya za a yi? Lalacewa za ta yi. An gane? Kowanne ya je, da kuma wanda zai shiga cikin ƙasa ya zauna domin lokacin rani ku samu abin ɗiba. Duk ana ma wannan aikin ne kyauta fi sabilillahi. Ko kana biya ne? Ko sisi baka biya. Allah ya ce fa idza asaba bihi man yasha'u, a lokacin da Allah ya saukar da ruwan ga wanda yake so su samu min ibada cikin bayansa, idza hum yastabshirun, sai kowa na ta murna, ana ta farin ciki. To alhamdulillah ya gari yake wallahi, an samu saukin zafi, alhamdulillah gobe za a je gona. Kyauta dan dai me? Dan mata allakum wali an'amikum, dan ku ji daɗi, dabbobi ku ji daɗi, ku bauta wa Allah. Ana bautar Allah? Ba na amsa. Malam ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa ana yi, ko ba ka kace ba? Ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kai ka ce ana yi? To Allah ya sa mutum qalilun nan.
Amin.
Allah ce wa in kanu min qabli an yunazzal alaihim, ko da yake sun kasance gabani a saukar musu da ruwan, min qablihi la mublisin, sun ɗebe tsammani, sun shiga damuwa da wahala. Yanzu dai aka ce misali an shigo cikin shekara, an kai watan 6 June ba yi ruwan sama ba, hankalin kowa zai tashi ko zai kwanta? Na ai an saba a fara ganin ruwa ila ƙarshen April zuwa farkon May ko zuwa June, kaga an damina ta kan kama, sai a kai July ba ruwan sama, waye hankali zai kwanta? Ko hankali zai tashi? Da mai noma da wanda bai noma. A me yasa wanda bai noma hankali zai tashi? Zai ci wuya. Shi ci ma zaune ne. An mace na karatu zai ci kwakwa. To shine Allah ya ce fanzur, ka duba ya kai mai karatun Qur'ani, ila athari rahmatillah, ka dubi tasirin rahamar Allah wajen saukar da ruwan sama. Da ruwan saman nan fa ake rayuwa. Idan babu ruwa ba rayuwa ga ɗan adam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 4 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440. Sannan muna 8 ne ko 7? Na'am, 7 ga watan Julai ya 2019. Idan mun manta ba, mun gama suratul Ankabut har mun fara suratul Rum, ko illa duka ba fara tafsirin ba, mun fara bayani akan sura din. So da yadda Allah za mu tashi daga aya ta farko a suratul Rum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله، لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Kamar yadda muka faɗi ran nan, suratul Rum makiyya ce, tana da ayoyi guda 60. Haka ne ko? Kalmomi nawa muka ce? Na'am? A na'am? 819. 819. Harufa 3534. 3534. An saukar da suratul Rum baya wace sura ma?
Eh.
Ba wace sura aka saukar da ita?
Ai ban zo ba ranar.
Ba zo shi. Satin da wuce ba. To kai ba muke karatu.
A wajen Inshiqaq.
Na'am?
Wajen Inshiqaq.
An saukar da suratul Rum bayan suratul Inshiqaq. An gane? Bayan suratul Inshiqaq. Ma'ana wajen jerin alqur'ani ita ce sura ta 30. Daga Fatiha, Bakara, Ali Imran ita ce sura ta 30. Amma wajen sauka ita ce sura ta 84. Kuma tana karantar da ainihin aƙida ne, kamar da surorin Makka suke karantar da aƙida. Tana fara da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya fi sani abin da yake nufi da waɗannan harufa din. Kamar muka sha bayani, waɗannan harufa suna nuna gagana alƙur'ani ne. Allah kan faɗe su ne shata ƙur'anin da harufan da kuka sani
Da su muka saukar da Qur'anin, kuma ku haɗa naku harufan mu gani. An fashe wannan karatu? Allah ya ce gulibat Rum, an rinjayi Romawa, an ci su da yaƙi. Na yi bayani nan ko akan yaƙin da aka tsakanin Romawa da Farisawa. Romawa su ne ahlul kitab, Farisawa kuma mushrikai masu bautar wuta. To sai suka kafsa yaƙi, sai Farisawa arna kenan ko, sai suka ainihin samu rinjaye akan Romawa masu bin addinin Nasara. To shine Qur'ani ke ba da labarin cewa gulibatul Rum, lalle kam an ci Rum a yaƙi. Fi adna al-ard, a ƙasa makusanciya da inda Makka take, ana ka ci su da yaƙi, ma'ana ƙasar Sham. Ina ma ta fahimci wannan. Farisawa ba Iran kenan ba? Ai da Iran da Iraki kamar Najeriya ne da Nijar, da Iraki kuma da Sham kamar Najeriya da Nijar. Sadaka Allah sai ce fi adnal ard, a ƙasa mafi kusanci zuwa ga ainihin Makka, ana ka ci su da yaƙi, ma'ana ba can headquarters ta ainihin Rumawa din ba. Wahum min ba'di galabihim sayaglibun, su kuma Romawa bayan wannan cin nasara da aka yi a kansu, sayaglibun, da sannu su ma su ci nasara. Don dama alharbu su jala ai yaƙi dama jujjuyawa yake, yawmun lana wa yawmun lakum, wata rana ku ci nasara, wata rana kuma ci menene nasara kanku. Amma Allah na ba da labari a Qur'ani cewa su ma Romawa sayaglibun, za su ci nasara akan ainihin Farisawa. Fi bidin sinin, a cikin shekaru kaɗan. An gane karatun? Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, lamura ga baki ɗaya na Allah ne, gabanin a ci su da yaƙi da bayan an ci su da yaƙin ma. Wa yawma idin yafrahu almu'minun, a wannan ranar mu'mine za su yi farin ciki. Kaga anan wurin Qur'ani na abubuwa guda biyu ne. Ya baka labarin abin da ya riga ya faru. Me ya faru? An ci Roma da yaƙi. To kuma yana baka labarin abin da zai faru nan gaba. Me zai faru? Su ma za su ci nasara a yaƙi. To a lokacin da Qur'ani ya sauka ya faɗi wannan, mushrikan Makka da suke murna akan cewa ƴan wasu sun samu nasara kan ahlul kitabi, sai suka ce ƙarya ne, ba yadda za a yi Roma su dawo su ci Farisawa da yaƙi. Labari sai kai kunninsa na Abubakar, hadisin da Imamu Turmizi ya rawaita, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda Imam Albani ya hasan hadisin. Da labari ya kai su kunninsa na Abubakar, sai ya ga manzon Allah cewa gafa abin da waɗannan arnan suke cewa, suna cewa ƙarya ne. Manzon Allah ya ce ƙyale su, za su gani. Sai na Abubakar koma wajen su ce tabbas Romawa za su ci yaƙi nan gaba. Suka ce to kai Abubakar, in ji ainihin kafirai kenan, mu sa kuɗi tsakaninmu da kai, a sa shekaru, ka ɗibi shekaru da kake ganin cewa Roma za su ci yaƙi. Sannan Abubakar sai ce shekara 5, na ba da shekara 5. Suka ce to idan aka yi shekara 5 Roma ba su ci yaƙi ba, za mu ci kuɗinka, mun ci ka kenan. In ko sun ci yaƙi a shekara 5 ɗin, za ka ci kuɗin mu, ka ci mu kenan. Me kenan to yanzu? Sannan baka sai yadda dan ba a haramta caca ba sai da aka je Madina. An gane karatun? Kada wani cewa to shi abokan bai san haramun ba, ba wanda ya haramta shi lokacin dan ba a je Madina ba. Caca ko sai da aka je, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan, kuma madaniya ce. Shike ne yadda sai da ba manzon Allah labari. Sai manzon Allah ce kash, aiko da ka ce ba shekaru 5 ba, da ka ce masu bid'u sinin. Kalmar biɗa a larabci na tashi daga 3 zuwa 10. An gane karatun? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dukkan su bid'u ne. An wuce da an kai 10 an wuce bid'u. To shikenan sai Allah ya saka shafi biɗi sinin, a cikin 'yan shekaru kaɗan.
Kaga Allah bai ce shekara 5 ko shekara 3 ko shekara kaza ba, amma dai 'yan shekaru kaɗan, ba za su da kai shekara 10 ba, amma za su wuce shekara 3 za a ci su da yaƙi. Dan me? Lillahi amru min qablu wa min ba'd. Ai gabanin yaƙin da bayan yaƙin duk lamuran na Allah ne, shi ke ba da nasara. Ba ƙarfin Farisa sa suka ci nasara ba, kuma ba ƙarfin Romawa zai sa su ma su ci nasara nan gaba ba. A lamarin na Allah ne. An gane karatun? To ɗaliban lugawo, lillahi al'amru min qablu ko wa min ba'd. Min ba ta cikin hurufin jarri ne? Eh? Kuna magana ƙasa ƙasa. Tana ciki ko ba ta ciki?
Tana ciki.
To ya haka kuma min qablu maimakon min qabli? Na'am. Ko san dai ni ba ɗalibin lugha, ni ɗalibin tafsiri ne, ba na lugha ba ne ba. Ku ne yanzu za ku halalle yadda aka yi nan wannan. To ga Malam Isa ko? To masa ya nuna ka. Na'am.
Karamakallah.
Man yusa'iduhu, waye zai taimake shi? Babu. Na'am. Malaman mu suka ce, ka san Qur'ani ba larabe littafi ne ko? Shi yasa idan larabci kadai ka sani, ka je Qur'ani sai ka yi shirme. Dan kana iya cewa to a nan ma an saba wa Sibawaihi ko Farra'i ko Faryabi ko Ibn Jinni. An gane?
Na'am.
Suka ce ai qablu da ba'du ai zarfu ne, kuma zarfin zaman ne. Haka ne ko ba kana mane ba? To tun da zarfu ne, dalili na farko kenan. Na biyu, ai an ɓoye mudafun ilaihi din, min qablu ma wa min ba'di ma. An gane karatun?
Na'am.
Ai ga mana ce min qablu kaza ko min ba'di kaza, kaga an ɓoye mudafun ilaihi, kuma gashi zarfu ne, ba suna ba ne ba, saboda haka zai ɗauki damma. An gane karatun?
Na'am.
Dalilai guda biyu ne. Na farko dai ba suna ba ne ba, zarfu ne. Na biyu kuma an yi hasbu ɗin mudafu ilaihi ɗin, duk wannan zai bashi damar ɗauka menene? Damma. So ba za a ce min qabli wa min ba'd ba. An gane karatun?
Na'am.
Cikin malaman lugga akwai wanda shi dole sai an ce min qabli wa min ba'di don ya dace da lugga. Aka ce ka bace, kai za a koya wa Allah larabci ko Allah zai koya ma larabci? Allah shi zai koya mai larabci. Kuma ku lura, ku ɗaliban lugga ɗin, ai ko da ma suna ne, ai akwai asma'u ghairu munsarifa, ko babu su? Ku ne dai masana larabci, ni ba sanin larabci ne ba. Duk da rashin sanin larabci na, na san idan ka ce man raja'atu min makkati bil amsi, raja'atu min makkati bil amsi, ni da razan ma an gane? Ko ka ce zahabtu ila makkati bil amsi, raja'atu min harfu jarri kenan ko makkati bil amsi, ni sai ma dariya. In ka ce zahabtu ila makkati bil amsi sai ma dariya, domin na su sha Makka suna ce, amma ghairu munsarifa ce ai. An gane karatu? Sai da ka ce zahabtu ila makkata bil ams, raja'tu min makkata bil ams. In ka so ka ja nisan kuma Qur'ani san ce ma inna wala baitin wudiya lin nasi lallazi bi bakkati ne ko bi bakkata? To me ba mu fa?
Harfu jar.
Eh?
Harfu jar.
To ya ba sai bi bakkati ba. Kuna fahimta karatun nan? Wannan karatun na ɗaliban lugga ne, wanda ba ɗalibin lugga ba Allah ya ba da lada. Ina gama dalilin da yasa aka zama to min qablu wa min ba'd. Qablu da ba'd zarfu zaman ne, ba suna ba ne ba. Kuma ko da sunan ne, idan akwai suna da suke ghairu munsarifa, ba su canzawa duk yadda suke. Allah ka sa mu dace. Allah ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Lamura ga baki ɗaya na Allah ne, gabanin yaƙin da kuma bayan yaƙin.
Wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan ranar da Romawa za su ci Farisawa da yaƙi, mumine za su yi farin ciki. To ya faru kuma ya faru ba? Na'am, za su yi farin ciki. Me za su sa su farin ciki? Bi nasrullah, za su yi farin ciki saboda taimakon Allah. Yansuru man yasha, Allah na taimakon wanda ya so ne. Wa huwa al-azizur rahim, Allah shine gagararre kuma shine mai tausayi. Yadda Allah ya faɗi abin kuma ya faru. Shekarar da aka je Badar, shekara ta nawa ke ma hijira? Na'am, Badar Musa, shekara ta bayan hijira? Shekara ta 8 bayan hijira. Muhammad ko shekara ta bayan hijira aka yi Badar? 8 kaiwa da kyau. Ibrahim kama kana bayan su arrasibuna kenan. Arrasibuna, arrasibuna jamu ma jamu rasif ko a Abubakar tun da ka tsere yau ka ji kuma can ƙarshe tsere waye yau. Shekara na wata bayan hijira aka yi Badar? Subhanallah. Shekara ta biyu ba, au kai kama kara. Shekara ta biyu bayan hijira aka yaƙin Badar. A cikin watan Ramadana aka yaƙin Badar. Shekara ta biyu an yi hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1 da wata 8 da kwana 17 aka yaƙin Badar. To ana wajen yaƙin Badar ne Romawa suka ci Farisawa da yaƙi. Shi yasa Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minun, ran da za a ci su da yaƙi mu'mini za su yi farin ciki. Farin cikin guda biyu ne: mu'mine sun zo Badar sun ci nasara, abokansu Romawa su ma sun ci nasara kan Farisawa. An gane karatun? Sa'annan farin cikin su na uku, Allah ya ce za a yi, an yi, gaskiya manzo Allah ta tabbata. Ta ce wa yawma idhin yafrahu almu'minun, a wannan ranar mu'mini za su farin ciki bi nasrullah, saboda taimakon Allah subhanahu wataala. Shi ko Allah yansuru man yasha, yana taimaka wanda ya so. Ya ka ce Allah na taimaka wanda ya so, me ake nufi? Na'am, a fahimta ka ce Allah na taimaka wanda ya so, me ake nufi? Yana taimaka musulmi da wanda ba musulmi ba. Eh, to haka shi ya fahimta, kuma haka kuma fahimta. Na'am, bai taimakon wanda baya so. To don me dalili? Yansuru man yasha, Allah na taimakon wanda ya so a cikin masoyansa. An gane? Allah bai taimakon kafiri. Ko da ka kafirai sun samu nasara akan musulmi a yaƙi, to wannan jarrabawa ne ga su musulman, ba wai taimakon kafirai Allah ya ba. Wa tilka ayyamun nudawiluha menene? Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Muna juya kwanuka ne wajen yaƙi, ku samu nasara, ku samu nasara. In sun samu nasara, so muke mu gane su waye masu imana cikin su, ba don mun taimake su ba ne ba. An gane karatu? Don wala yarda li ibadin kufur, Allah bai yadda wa bayansa kafirci ba. So yansuru man yasha, yana taimakon wanda ya so a cikin bayansa masoyansa. An gane karatun? Sai ya ce wa huwal azizur rahim, Allah shine mabuwayi kuma shine mai tausayi. Sai ya ce wa'adallah, wannan alkawari ne da Allah. La yukhlifu Allah wa'adahu, Allah bai saba alkawarinsa. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba san Allah ba. Wa'adallah, alkawarin Allah, malamanmu suna cewa masdar mu'akkad li nafsihi. In ka koma lugga kenan, masdar mu'akkad li nafsihi. Akwai masdar wadda ke zamantowa mu'akkad li ghairihi, akwai masdar mu'akkad li nafsihi. Misali in ka ji suratul Yunus, sai ce ilayhi marji'ukum jami'a. Menene? Ku ce mana.
Allah haqqa.
Wa'adallahi haqqa.
Kaga nan wurin mu'akkad li ghairihi ne. Kai ce wa'adallahi haqqa, amma nan sai ce wa'adallah masdar mu'akkad li nafsihi kenan. Alƙawari ne na Allah tabbas kuma zai wanzu. An gane karatun?
Na'am.
Sai ce la yukhlifu Allahu wa'ada, Allah bai canza alƙawarinsa, bai saba alƙawarinsa. Domin duk abin da yake gaskiya ana canza shi ne? Na'am, ba a canza shi. To tunda alƙawarin Allah gaskiya ne, to Allah bai canza alƙawarinsa. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma mafi san yawancin mutane ba san wannan ba. To da shi Allah bai tada alƙawarinsa, akwai wa'ad, akwai wa'id. Haka ne ko ba ka nan ba ne ba? Me wa'ad? Alƙawari. Me wa'id? Na'am, alƙawarin azab. Wa'ad fa? Wani me? Akwai wa'ad, akwai ahad, akwai wa'id. Da wa'ad da ahad duk ma'anarsa ɗaya ne. Ana amfani da su jin alƙawarin abin da yake alkhairi ne. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. هذا قشعة سورة النور. An fahimci na karatu? Wa'id alƙawari ne na azaba. Zalika liman yakhafu maqami. A wannan na ga wanda ke jin tsoron tsayo a gabana kuma ke jin tsoron alƙawarin azabata. To da ya ce la yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah bai saba alƙawarin sa. Mun ce wa'ad alƙawari ne alkhairi. To alƙawarin azaba ma yana saba ko bai saba? Wai ya kai ne karatun yau? Ko ba ku gane karatun ne? Allah ya sa da ana gane karatun.
Na'am.
Na'am, ana gane ko ba ganewa? Yawwa. Allah bai saba alƙawarinsa na alkhairi na bishara. To alƙawarinsa na azaba yana saba ko bai saba? Yace yana sabawa in mutum ya gyara halin shi. Bai sabawa jama'a. Duk alƙawarin da Allah ya yi ba zai saba shi ba. Dan menene? Surfu Qaf. Za ka yana cewa la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum ma yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bidhallami lil abid. Idan ka je lahira da shaidan da wanda ya bata suna jayayya, sai Allah ce kada ku jayayya a gabana. An gane karatu? Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. A tun duniya na muku alƙawarin cewa akwai azaba muku bi ni ba. To wannan alƙawarin da muku a duniya na wa'id, ma yubaddalu qawlu ladayya, ba a canza wannan alƙawarin a gabana. Kun gane karatun? Ashe in alƙawarin azaba ma yayi to bai tadawa. An fahimci wannan karatu? Idan annabin Allah, wannan ba sai a lahira kaɗai ba, ko a duniya annabin Allah ce ga azaba nan zuwa, Allah bai fasawa. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'a imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fi hayatid dunya. Allah ce babu wata alƙarya wadda za ta kafirce in ce azaba ta danno ta imani kuma in janye, sai da mutanen Annabi Yunus. An gane karatun? Ba ɗabi'a ta bace wan janyewa, in dai azaba ta danno, wala yuraddu ba'suna an alqawmil mujrimin. An gane karatun? So la yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah bai saba alƙawarinsa, walakin aktharan nas la ya'lamun, amma akthar mutane ba su sani ba. Su waye akatharin mutane? Na'am, ban ji ba. Kun yi shiru. Suwa suka fi yawa a duniya? Mumine ko kafirai? Kafirai da kaɗan. Na social Qur'ani sun tabbatar mana cewa kafirai su ne mafi yawa a duniya. Walaqad dalla qablahum aktharul awwalin wa arsalna fihim fanzur kayfa kana aqibatul munzirin. Suratul Safat.
Allah ya ce mafi yawan mutanen farko duk sun ɓace, ma'ana kafirai ne, kafirai ne kenan. An gane karatun? Suratu Yusuf can wajen ƙarshe ƙarshe.
Wa ma yu'minu akthar.
Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. To kuma baya uku a baya kafin ka zo nan.
Wa ma tas'aluhum. Wa ka'ayyin
Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Aya ta 103 kenan a suratul Yusuf. Allah ce mafi yawan mutane ba za su imani ba ko da kana so ya kai manzon Allah. Sannan sai wannan aya ta 106 wadda malai kawo, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Akasarin mutane ba masu imani da Allah ba ne ba, mushrikai ne. Kaga ya tabbatar mana cewa mafiyan mutane kafirai ne, su ne walakin aktharun nasi la ya'lamun. An gane karatun? Suratul An'am ma tana ya baka goyon bayan wannan aya ta 116, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una wa in hum illa yakhrusun. Allah ya ce idan ka bi mafi yawan wanda suke a duniya za su batar da kai ne, don batar su suka bi yawa a duniya. Ashe kenan kullum ba yawa ake kallo jama'a. Kai, ai taron ya yi taro, mutane ne rututu, dan wuta ne kila. An gane karatun? Yan waje ma sun zo, yan ƙasashen Afirka ma sun zo, ba shi ba ne ba, me suka zo yi? Don walakin na aksarar nasi la ya'lamun. Mafiyan mutane ba su da ilimi, ba san Allah ba. Sai ce ya'lamuna zahira min alhayatid dunya, sun san abin da ke bayyane ne kawai na rayuwar duniya. Wahum anil akhirati hum gafilun, amma sun gafala, sun wofinta daga da lahira. Ya ce aksarar nasi la ya'lamun, kuma sai ce ya'lamuna. Me kenan a larabci? Na'am, ban ji ba? A larabci ne ma me kenan kai yanzu? Da ya ce walakin na aksarar nasi la ya'lamun, ai ya kore masu sani ko? Kuma sai ce ya'lamuna. Me ake cewa wannan a larabci? Istisna. Ba istisna hasan da bai ja istisna munqati ko muttasil, ba ma istisna ba ne ba, wannan shine badal, wannan badal ne. Yau mun je gonar ina? Gonar luga muka shiga yau. An fahimci wannan? Wannan sunansa badal. Da ya kore sani daga gare su, sai mu ce ya alamuna zahira min alhayatid duniya, sun san abin da ke karara ke bayyane na rayuwar duniya. To me yasa ya ce ba su da sani kuma ya dawo ce kuma sun sani? Domin abin da suke
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce awalam yatafakkaru fi anfusihim, shin ba za su yi tunani ba kan kawunansu? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah bai halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, illa bil haqqi, sai dan gaskiya, wa ajalin musamma, kuma an sa masa lokaci abun ambato. Sai Allah ya ce menene? Wa inna kathiran minan nasi, amma da yawa yawa cikin mutane, bi liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da Allah mahalicin su, la kafirun, tabbas masu kafircewa ne, ba su yadda ma za alƙiyama ba. Allah na kira mutane cewa awalam yatafakkaru fi anfusihim, mutane ba su yi tunani akan kawunan su ne? Ka za ka yi tunani kan kai kanka, za ka gane cewa Allah shine Allah. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah.
Ce a bayan ƙasa akwai ayoyi ga masu sakan cewa shi akwai Allah. Kai, ku duba kawunan kuma, ko ba ku gani ne? Ka dubi yadda ka fara daga digon maniyi, ko ka koma gudan jini, sai ga tsoka, sai ga fata, sai ga kashi, sai ga shi kana motsawa, sai ga shi ka fito ba tare da notice ba. Ko ka ba da notice za ka taho ne? Na'am.
Na'am.
Thumma sabila. In ba Allah shine Allah ba, za ka yi fitowa ta inda ka fito? Na'am. Dubi katon kanka, dubi katon kanka, dubi cikinka, dubi waye ɗinka, amma dubi da ka fito. Thumma sabila yassara. Ka fito kana jariri, can ka koma ɗan yaro haka nan, can ka fara gara taya, ai sai aka kai ka makaranta. Mu da sai a ce ka sa hannunka a kai, in ya kai kunne to za ka shiga half class. Ka zama ba class 1 aji muke fara da shi ba mu, a da rabin aji muke fara, sai ka yi shekara ɗaya a rabin aji.